أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Ala
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Na'am. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da mu, ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, in lokaci ya kai zaka kashe mu, Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, in kiyama ta yi za a tashi gabanka a yi hukunci, a yi hisabi, don aljanna ya yi aljanna, don wuta ya yi wuta. To Allah, mu abin da muke roƙonka ne ka sa mu tashi Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, alabashin mu rasa wanda za mu kama. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Bayan muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damansa da kaddarawan shi Allah ya sake tada mu a cikin wanga gari mai albarka, kasa mai albarka, gari mai albarka, gari mai suna Niamey ko kuma Yamai. Ubangiji Allah ya yi ma kasan gaba dai albarka. Ubangiji Allah ya yi ma Niger albarka. Ubangiji Allah ya yi ma mutanen Niger albarka. Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. Ubangiji Allah ya kare ku da kariyansa. Muna ƙasar Ghana gaba dai sai ga labari ya zo, mun tashi sai muka ji Niger ya yi zafi, ana gwagwarmaya, ana gwagwarmaya. Mu kuma mu Niger kasa ce wanda yake bayan Allah bai yi wa wani abu ya same ta kana gane hankalinka ya kwanta, bai yi sam. Muna alfahari da Niger ƙwarai, musamman ɓangaren tada tutan sunna na aqidatu la ilaha illallah. To daga nan bayan Allah, dama an ce ahlul Madina hum adra bi shi'abiha. Sai na buga da Malam Muhammad, babban yayana, Sheikh Muhammad Umar Jallo. Ubangiji Allah ya kare shi, Allah ya sare mutuncinsa. Sai na ce, to malam, me ke tafiya ne? Niger kuma ana zaman lafiya, hankali kwance, kuma an je an yi ku, yanzu ya kenan? Ya ce kwantar da hankalinka maka bayani. Sai na buɗe kunnuwata, ya ce Anas, na ce eh. Ya ce kaga kun da aka yi Niger ga? Na ce eh. Ya ce babban nasara Allah ya kawo Niger. Ya ce dalili iri haka, da dalilai haka, da dalilai haka, da dalilai haka, da dalilai haka. Malam yana cikin ƙirga dalilan, yana cikin ƙirga dalilan, tun bai kare ba na kabbara ma Allah. Sai ya ce Anas, na ce eh. Ya ce ba abin da Nijar ke nema wanga lokacin shi dai addu'a kurun, Ubangiji Allah ya taimaka mata. Sa'annan na biyu, a ba ta haɗin kai cikin wanga al'amari da ta samu kanta a ciki. To babu shakka tafiya na tafiya, sai muna sauraron bayanan ma da Ahlus sunna, hankalinku na kwance. To Allah ya maka san albarka. Wanda ma suka yi kun, Ubangiji Allah musu albarka, Allah ya kiyaye su, ya sare musu mutunci. Allahu akbar.
Aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Muna gode da Allah da yi mu ahli sunna. Dalilin da yasa muke gode da Allah da yi mu ahli sunna, Allah ya da ahli sunna muna da aqida, muna da dawabit, muna da qawaid, muna da dawabit, muna da manhaji wanda yake ina so ko ban so, shugaba na so ko bai so, kana so ko baka so, tafiyan mu kenan. Yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a yi ma biyayya shugaba, yi ma shugaba biyayya, yi ma shugaba mai biyayya. Tunda sun riga sun ambarar da wanga gwamnati, Ubangiji Allah ya sa shi wanga shugaban ya zo yayi zauna kai ko baka ba, ai aiki Allah ne, ba abin da ya saura sai dai a biyayya kurin ya kare. Shi yasa muna roƙon Allah shi wanga shugaban Allah ya bashi lafiya, Ubangiji Allah ya sare mutuncinsa. Ya Allah, kai ne Allah, kai ka kaddara yayi wanga ku, to Allah muna son ka masa jagoranci cikin tafiyar da kasan Niger. Allah muna roƙonka ka sa tun da kai kasan Niger jin daɗin da za ta yi wanga karo ya fi duk wani abin da ya wuce daga baya. Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. To amma bayan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. To ga inda maganar yake. Da kuna cikin damuwa, kuna cikin kunci, kuna cikin takaici, waɗansu mutane sun taushe ku, suna kwashe arzikinku. Allah ya ba kasan Nijar arziki, Allah ya azurta ta, tana zaune kan arziki, sai waɗansu Yahudawa, waɗansu Nasara suka zo suna cin arzikin. Kuna zaune suna deba suna kaiwa gare su, suna deba suna kaiwa gare su, shekara da shekaru kuna kallo, babanni kuna kallo, shugabanni kuna kallo, kuma kuna kallo, ba ku yi komi. Rana dai kai tsaye sai Allah ya zabar muku namiji jagora, yayi ƙarfin hali, ya hambarar da su, ya kora su. Yanzu ana cikin maganan ga shi ya fi son in ya maka ka tabbatar ya maka. Allah na so in ya maka ka gode masa. Shi yasa Allah na gaya muna, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wa iz ta'azzana rabbukum, Allah ya ce a gaya muku ya ku mutanen Niger, ai kun ji daɗi wanga al'amari ko? Hankalinku na kwance ko? Kuna ganin Ubangiji Allah ya rufa muku asiri ko? To abin da Allah ke so shine in ya maka ka daga hannu ka ce Allah na gode. Ku ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. Mutum dan adam bai cika goma ba dan tara ne. Ba iya mutum bai iya maka abin da Allah bai kaddara ya maka ba. Kada ku bari bayan wanga shugaba ya zo kuma ku fara ƙananan magana. Ai tun ba kai ko ina ba she kuma a fara maganganu, a ta sai gumi, a ta wanga magana, wannan ya je wanga. Wallahi in kuka yi sai gumi, kuka yi abin da bai dace ba, bayan Allah ya girmama ku, to Allah ya ce amma yanzu shaida hankuri. Bayan Allah, an jima ana bata garin, an jima kasan na cikin bala'i. Ka ku yi tunanin tun da wanga shugaban ya samu shugabanci cikin sati ɗaya, shekara guda ya yi, a bayo ya ce it's gonna take a long time. You need to be patient. Allah cikin dare ka ce ya Allah, shugaba mai girma mai alfarma Abdulrahman, ya Allah ka taimake shi. Ni in ce Allah ya taimaka masa, kai ma ka ce Allah ya taimaka masa, wallahi sai Allah ya buda mai. Amma ka ku fara zama gidan rediyo kartum, in kun gode da abin da Allah ya muku ga la'azidannakum, Allah ya sake gare ya mutunta ku, ya daraja ku, ya ba ku lafiya, ya bar arziki, ya bar arziki ku wadata da arziki, ya rufa muku asiri, ya ba ku lafiya, ya gyara muku gari, sannan kuma Ubangiji Allah ya saka muku gobe kiyama da gidan aljanna. Amma wala in kafartum, in kuka saba ma Allah, in kafartum, in kuka butulce ma Allah, abin da Allah ya ga ba ku yi godiya ba, Ubangiji Allah ce inna azabi la shadid, azaba na mai sanani ne.
Wallahi nasara bai zuwa shaida haƙuri. Nasara bai zuwa shaida haƙuri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bayyana kasan Makka, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, abin bai yi ba. Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad, mutane duba manzon Allah shekara daidai 13 Annabi Muhammad ya fita daga kasan Makka, yana tafiya sannu hankali sai gashi nan Madina. Bayan an shekara daidai 13 ana nan bayan Allah, Madina kuma aka yi shekara nawa? Daidai 10. Bayan shekara 10 nan, ga shekara 13 nan, ga shekara 10 nan, manzo Allah yayi hankuri, sahabbai suka yi hankuri, waɗansu sun mutu, Sumayya ta mutu, Yasir ya mutu. Ubangiji Allah ce, "Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum." Sai ce, "Wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzala." Wanga bagare aka je, wanga bagare aka zo aka yi Hudaybiya, aka koma bayan Allah nan take sai Ubangiji Allah ya zo ya ba da Fatu Makka. Fatu Makka gashi na manzo Allah ya kai, ya gama Makka, aka gama duka cikin shekara 23. In dai manzo Allah ya ɗauki shekara 23 sa'annan ya ci nasara, shugaba Abdurrahman ba manzo Allah ba ne. Kaga manzo Allah ya je gaban Allah fa, shi da Allah suka yi fira, ya taka har ya kai gaban Allah, shi da Allah suka tattauna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duniya ba wanda Allah ke so ya kai manzon Allah. Tunda Allah ya halitta ba irin manzon Allah. Ranar tashin alkiyama shi za shi gaban Allah ya je ya yi sujada, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gwada masa abin da zai fada ma Allah ya fada. Bayan ya gama sai Allah ya ce masa, "Irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa." Annabi Muhammad ya ce da manzo Allah, ya ce da Allah, "Ummati, ummati, al'umma na, al'umma na." Za in akwai mai nasara duniya da lahira, akwai wanda kai manzo Allah? Ba wanda ya kai manzo Allah. Ai kuna ganewa cewa akwai shi ma, shi Allah ya mai alkawarin taimako. Taimakon Allah na tare da Annabi Muhammad. Ubangiji Allah na tare da manzon Allah. Ba wanda Allah ke so ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shin da aka yi shekara 23 sannan aka ci nasara. Shi yasa ya ku bayin Allah, ya ku mutanen Niger, ina son ku gane, ya ku bayin Allah, wallahi nasara bai zuwa gaba ɗaya. Tunda ai kun ga, ku yi hankuri, ana tafiya sannu a hankali, a ta tafiya sannu a hankali, a ta tafiya sannu a hankali. Wallahi rana ɗaya zukatanku da addu'o'inku shi Allah da ke canza wanga gari ya gari mai albarka. Shi yasa don Allah ku yi hankuri, saboda Allah ku yi hankuri, ku yi hankuri da juna ya ku bayin Allah, ku yi ma malumanku biyayya, shugabanninmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, duk abin da suke gaya muku kitabatan wa sunna ne, ku musu biyayya, su ma za su yi ma shugaba biyayya. Idan Allah ya ga akwai inzibat, akwai biyayya, wallahi nasaran da Allah da ni'iman da Allah zai muku nan gaba, she kun tashi kuna cewa ina ya fito? Anna hadha? Sai ce, "Qul huwa min indillah, qul huwa min indillah." Anna hadha? She kun tambaya wannan na ya fito, a ce muku daga Allah ne. Shi yasa nasiha na shi ne ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi addu'a. Ubangiji Allah she ya muku nasara. Ubangiji Allah ya kiyaye ku. Ubangiji Allah ya maka san albarka. Ubangiji Allah ya rufa muku asiri. Rayuwar da muke ciki yanzu yana bani tsoro ƙwarai. Abin da sa yake bani tsoro bayan Allah, a shekaran jiya muka yi azumi muka kare. Muna gama azumin ga fa, sai wani abu mai ban tsoro ya fara faruwa. Mu da ƴan wayenmu muka yi azumi muka kare. Muna gama azumin ga, tun da aka kare azumi har yau da nake muku bayanin ga, da na ɗauki mobile sha ce wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu. Har shekaran jiya ina daki ni kadai, ina zaune ni kadai. Sai nace, eh, ko ni ma zan mutu ne. Domin wanda na sani, akwai wanda na sani aboki ne sosai, ɗan uwa ne sosai. Shi yasa muna Zinder, ina cikin hotel, muna hotel room, ina zaune.
Gashi nan muna fama, wani na fama, wanga na faman tarawa, wannan na fama ya zama kaza, wannan ya fama ya zama kaza, wannan na fama ya zama kaza, ga mutuwa na bin mu. Hatta mata anta fi lahwin wa fi la'ibin wal maut nahwaka yajri fajiran fa'u. Allahu akbar. Annabi Muhammad, wata rana wani mutumin Ansar ya rasu. Da wanga bawan Allah ya rasu, sai manzo Allah da sahabbai suka je makabartan Baqi a ja bisa shi. Suna shiga wannan makabartan, manzo Allah ya je iske ana tone ramin kabari, ba gama ba. Ana cikin tone ramin, sai manzo Allah ya dan duka ya kalli kabarin. Manzo Allah ya kalli kabarin, ya kalli kabarin. Sahabbai na ba labari suka ce baka baka hatta balla thara, yayi kuka, yayi kuka har hawayensa ya jika wato kasan da ke gaban Annabi Muhammad. Manzo Allah ya baka. Ana gama saka, an wanke ka, aka maka likafani, ana saka cikin ramin, ana zuba kasan ƙarshe, sai Munkar wa Nakir su tada kai. Za a fara tambaya, ya fulan wa ya fulana wa ya Sheikh wa ya wani, ya wani, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Tambayan kurun ba kuna misalin azaban kabari. Sai sahabbai, shi da kanshi manzo Allah ya ce a'udhu billahi min azabil qabr, a'udhu billahi min azabil qabr, a'udhu billahi min azabil qabr. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya duba ramin nan, ya duba sahabbai, sai manzo Allah ya ce musu innal abdal mu'min, innal abdal mu'min yajlisuna minhu maddal basar. Annabi Muhammad sai ya fara bayani, ya ce ya ku sahabbaina, manzo Allah ya ce ya ku sahabbaina, Bilal na wurin nan, Abubakar na wurin, Umar na wurin, sahabban manzo Allah. Manzo Allah ya ce musu innal abdal mu'min, manzo Allah ya ce kun ga mu'mini allazi amana billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya, idza kana fi she su ce maka kaga damu, zaka mutu kenan, mala'ikan mutuwa na zuwa, zaka mutu kenan, amma kaka damu, kai mutumin kirki ne. Shi yasa kana cikin zaunen nan, she mai abinci ya ce maka abinci ya kare, ya ce wallahi ina jin kishirwa, ce ruwa ya kare, ba kai kai komi da su kewaye ka. Manzo Allah ce bidul wujuh, huskokin su falare suna dariya. Manzo Allah ce ka anna wujuhahum shams, huskan na haske kamar rana. Allahu akbar. Kai Allah ya gagara. She su ce maka kaga wannan, ma'ahum kafanun min akfanil janna. She su zo da likafani, su ce wani lokacin ka kai ga likafani. Wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wayanda suka kama Allah subhanahu wataala, suka siya ma Allah subhanahu wataala, suka yi bauta yadda ya kamata, Ubangiji Allah ce in lokacin su ya kai, tatanazzalu alaihimul mala'ika, sai ka ga mala'ika ka ji tsoro. Ramin kabari ba tsoro. Ce maka Qasim Abdul Karim, da saka kabari ba tsoro wurin. Zaka je gaban Allah ba tsoro. Kai in ka kai gaban Allah ma aljanna ne ba tsoro. Allah ta khafu wal Allah ta khaf kenan. Al khawf shine abin da kake tsoro dai zo gaba. Don da ka je gaba me zai faru ka sani ba. Sai su ta maka ba damuwa gaba, ba problem gaba, ba wani issue, ba komi. Sannan kuma wala tahzanu. Allahu akbar. She ka duba matanka kana gani, eh ga matana zanin bacca, ga yara na zanin bar su, ga dukiya na. She su ce maka a'a, Allah ta khafu wala tahzanu, abin da ka bari baya ma ka kai bakin ciki, mun duba maka, kai dai tekur ya kare. Wa abshiru, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai su ce maka wa abshir, abshir ya fulan, abshir ya fulan, abshir ya fulan. Bimadha, bimadha? Albishirinka, albishirinka, albishirinka. Sai kana kaman kana tambaya bimadha, kan me, kan me? Sai su ce abshir bil janna, mutuwan kan ga aljanna zaka. Ana cikin wannan bayan Allah, kana zaune, shaga mala'ikan mutuwa da kanshi ya sauko. Yana saukowa malam, manzo Allah na ga masahabai, Sai akwai la ilaha illallah. Manzo Allah ce wannan lokacin nan man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Dakhala aljanna. Ana ciki, mala'ikan mutuwa ya je wurin manzon Allah, ya tambaye manzon Allah abin da yake so duka a mai. In yana son ya zauna duniya har a tashin kiyama, ya zauna ba komi. In yana son kuma ya mutu, ya mutu ya zo. Rasulullah baina takrimin wa tashrifin hatta fi lahzatil maut. Har wurin mutuwa ana tambaye shi, ya kai manzo Allah. Kaga inda ni ne a ce min wai Allah na mala'ikan mutuwa bai fi da ransa ba, she kuma yana kallon Jibril kamar yana neman shawara, ya tafi yana tunani ne. Mun gane? Sai wai sai Jibril, abin da sa na ce wai, domin hadisi akwai da'af ciki. Wai sai Jibril ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, laqad tala shauqullahi ilaik. Allah na kewanka, Allah na kewanka, Allah na jiran zuwanka. Afa ma huskansa, she ce Nana Aisha, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. La ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Manzo Allah na cewa la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta she kai Allah. Kai, mutuwa na da zafi. In manzo Allah ya ce mutuwa na da zafi, akwai waliyin duniya da ba zai ji zafin mutuwa ba? A kowa ya ji zafin mutuwa. Babu. Har aka fidda ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wurin fidda ran nan an ji zafi sosai, amma na mumini na da sauƙi kan na kafiri. Manzo Allah ce bayan an fidda ran an kare, sannan mala'iku za su karɓi wannan ran, a zo a taru bayan wannan ran nan, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kanshin ran zai mamaye duniya gaba ɗaya. Bayan kanshin ran ya mamaye duniya gaba ɗaya, sai a ɗauki wannan ran a kai sama wurin Allah. A yi sama na farko, a yi sama na biyu, a yi sama na huɗu, har a kai sama na bakwai. Sai Allah ya tambaya, wane ne? Allahu akbar. Wane ne masa alkawarin shiga gidan aljanna? Amma ku koma da shi duniya, saboda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai a koma da shi duniya. Gabanin a koma da kai duniya, gabanin a koma za a sa mutum cikin rami, da an kare ana sa ka rami, ana zuba kasan ƙarshe, she Munkar Nakir su shigo. Suna shigo sha zaunar da kai. Bayan an zaunar da mutum an kare, Allahu akbar, ana zaunar da mutum ana gamawa, sai su fara tambaya. Mumini kenan, malam wani, hajiya wance, man rabbuka? Musulmi shi ce rabbi Allah. Ma kitabuka? Ce alquran. Wa man nabiyuka? Ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ya ba da wanga jawabin ya kare, za su sake tambaya. Sai Ubangiji Allah, manzo Allah ce fayunadi munadin minas sama an sadaqa abdi, afrishuhu min aljanna wafta'u lahu baban min aljanna. Yace bawa na yayi gaskiya, ku mai shimfida gidan aljanna, ku sa mai gidan aljanna, ku buɗe mai ƙofa gidan aljanna. Bayan ai wannan an kare, ya ku bayan Allah. To wannan kenan. Manzo Allah ce daga wurin nan Annabi Muhammad ya ce yuthabbitu Allahu ramin kabari, za buɗe maka gidan aljanna. Kana kallon hurin iri, kana kallon gidan aljanna, har mutum ya ce ya Rab, ya Ubangiji na, ka kusanto da tashin alkiyaman samu in shiga. Sai a ce a kwanta tukunna, ana jira mu ma mu zo. Sannan wannan mumini kenan fa. To da ya kai kan kafiri mushiriki, Allahu akbar. To na mushiriki ba magana, Allah kiyaye. Kazzaba wa tawalla. Wannan Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta'a. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa dugaduganmu akan aqida Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka sa mu yi rayuwarmu Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka karɓi rayukanmu, ka karɓi rayukanmu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka ina jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ubangiji Allah cikin ganin damansa ya ɗauko mu tun daga ƙasar Ghana ya shigo da mu ƙasar Nijar a birni Niyami, birnin Yamai. To bayan Allah, ga mu nan cikin wanga lokaci mai albarka, ranar Juma'a, kuma cikin wanga unguwa mai albarka, gari mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. Malumanmu, Ubangiji Allah ya kare muna su. Ubangiji Allah ya musu jagoranci. Ubangiji Allah ya ƙarfafa su, su yi rayuwarsu Ahlus sunna, su yi da'awarsu Ahlus sunna, su mutu kuma Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka al'amarin Nijar ba mu wani abin da za mu ce wa Ubangiji Allah sai dai mu yi ma Allah godiya. Shi yasa muna yi ma Ubangiji Allah godiya akan wanga al'amari da ya faru. Mun ga abin ya burge ku ƙwarai. Tunda ya burge ku, ashe akwai alama cewa ba cuta ciki. To muna gode ma Allah. Allah ya gaya muna cikin suratu Ibrahim:
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allahu akbar. Sai sa ya Allah mun gode maka, ya Allah mun gode maka, ya Allah mun gode maka.
الحمد لله الذي هدانا لهذا، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا، وما كنا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Ya Allah mun gode maka, ya Allah mun gode maka yanda ka muna wanga al'amari. Allah ka nuna muna shiga gidan aljanna kuma haka. Bayan Allah, an tambaye Ali bin Abi Talib Ko kuma a'a, nasihan da zan muku yanzu, abin da ya saura kurun ne mu ji tsoron Allah. Wallahi abin da ya saura kawai ke mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. In Allah ya maka kan ya muku nan, kuna da zunubai, kuna da laifuffuka wanda ke da ya kai Allah ya hushi ya ƙyale ku, amma duk da shi ya kau da kai ya muku abin da kuke so. Ta amma bayan Allah, abin da ya saura shine mu ji tsoron Allah. Allah na gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Shi sabai Allah, mu ji tsoron Allah. An tambaye Ali ibn Abi Talib: ma hiya taqwa? Ya Ali ibn Abi Talib, menene na tsoron Allah? Me ake nufi da tsoron Allah? Kun san Ali ibn Abi Talib shi na farko kanin manzo Allah ne, na biyu surukin manzo Allah, na uku baban Al-Hasan da Husain, na huɗu mijin Fatima kenan. Sannan ƙarshe, bugu da kari bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce asharatun fil janna, mutane 10 Allah ya ba su gidan aljanna. Sai ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna. Sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, almajirin manzon Allah, tarbiyyan manzon Allah, rayuwar shi gaba ɗayan manzon Allah. An tambaye shi: ya Ali, ya amiral mu'minin, ba mu labari, ma hiya taqwa? An ce tsoron Allah, me ake nufi da shi? Yace: hiya al-khawf min al-jalil wat tasdiq bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil. Yace at-taqwa, ana bayanin taqwa shine al-khawf min al-jalil, ka ji tsoron Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya. Lokacin da ka kebe ka ji tsoron Allah, ba kowa she daga kai she Allah, ka iya kai abin da ka ga dama, kowa bai ganka ba, ba limaman Ahlus Sunna, ba samarin Ahlus Sunna, ba matan Ahlus Sunna, ba jama'a Ahlus Sunna. Kaga kana nan gade ustazu ustazu, kaga kowa ustazu, ni ustazu kuma ustazu. To amma in mun kebe me muke yi? Yadda yanzu haka kowa na fama, assalamu alaikum, alaikum assalam, kowa na nuna kamar shi yana tsoron Allah da kowa kama. Kamar Allah in mun kebe tsakaninmu da Allah haka yake. To ba gane tsoron Allah sai ka kebe tsakaninka da Allah. Akwai ta bauyan Allah da mijinta yayi tafiya ya barta, mijinta yayi tafiya ya barta. Tafiyan da ya je yaki ne. To da ya je yaki, an yi kusan wata 3 ba shi cikin Madina, zamanin Umar Ibn al-Khattab. Ana nan bayan Allah, cikin dare, dare yayi, bayan da dare yayi, duhu ya sauka sosai, ana sanyi amma ba miji. Ta yi haka ba miji, ta yi haka ba miji. Ko mijin na nan wurin, misali zan don ku gane, kamar daga nan ga Niyami zuwa Zinder, don na gani akwai nisa. Mun je mun komo, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Allahu akbar. To yana wurin, ita kuma ga ta nan ita kare, kuma ba wanda ya san halin da take ciki. Kaga ai da iya ta kawo namiji ko ba haka ba, wani ya gani ko kowa bai gani ba, ai Allah ya gani. Sai ta yi tunani ta ce: tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu wa araqqani alla khalila ula'ibu, fa wallahi lawla Allah anni uraqibu la urrika min hadha as-sarir jawanibu. Ta ce dare ya sawaita, ga shi nan ba miji, ga gado, ga daki, ga sanyi, ga dare. Gado, daki, sanyi, ga dare. Sannan ga ni nan kuma na shiryu, amma ba miji, ba wanda zai wasa da shi. Sai ta ce, in ba don Allah ba, wallahi in ba don Allah ba, anni uraqibu, ina muraqaba Allah, bi ma'ana inda nake ga Allah na kallo na, yana bani kunya. Kaga da in naje na kawo namiji muka zauna cikin ɗakin ga Allah na gani ko, Ta ce in ba don ina murakaban Allah ba, kan kawo namiji mu shiga cikin ɗakin ga Allah na kallo na ba, wallahi da daren da she gadon ga ya girgiza. To Umar bin Khattab na wucewa she jita. Kaga ga boyen Allah da ta yi kai komi, amma ta yi tunanin Allah, tunanin Allah da ta yi ba kowa daga ita she Allah, ta bar wani abu don Allah nan, shi ake kiransa alkhawfu min aljalil. Ko me za ka ta tunani? In ba Malam Umar, ba limamin Ahlus Sunna wal Jama'a, ba samarin Ahlus Sunna wal Jama'a, kai kare ne ka ce to duk da ni kare ne, ai Allah na gani na. Allah girman shi yafi na kowa. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Wannan shine al-khawf min al-jalil. To Allah ya ga mana da tsoron Allah. Wa tasdiqu bit tanzil, duk abin da ka ja maka cikin Qur'ani ka da shi. Ba amma ba an ce kaza ko kuma ino ko kuma Allah da ra'ayi kaza, da an ce qala Allah qala Rasul, khalas, amanna bima anzala Allah. Warida bil qalil, sannan ka yadda da kadan, be content, be content with whatever Allah Almighty has given you. Be content, ka zama mai ghinan nafs. Abinda Allah ya baka yana isanka. Idonka bai tsonewa da abin wani, idonka na tsonewa da abinka. Wannan ma tsoron Allah ne. Sannan Allahu akbar, babban tsoron Allah ne ka zauna kana jiran ranar tafiya, al-isti'dad, kana shirye-shirye ga wani babban tafiya da in an ce ba dawowa, shine ne ranar mutuwa. Shi yasa Allah ka samu mutum muminai. Ubangiji Allah ka samu mutum muminai. Allahu akbar. Bayan Allah, Ubangiji Allah da kuke ganin nan, wallahi in ka yadda da Allah sai ka sha mamaki cikin rayuwarka. Duk abin da kake nema Ubangiji Allah ya maka. Duk abin da kake nema Ubangiji Allah ya hore maka. Duk abin da kake nema Ubangiji Allah ya maka cikin rayuwarka. Abin da Allah ke nema wurinka guda ne kawai, ya kare. Ka yadda da Allah kawai. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya ma Abu Sa'id al-Khudri, ya ce ya Aba Sa'id, man radiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wajabat lahu al-janna. Duk wanda ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, radiya billahi rabba, Allah na son ni da kai mu yadda da shi, mu yadda da shi, ba wani Allah, bir rububiyya wal uluhiyya wal asma wal sifat. Ka yadda da Allah, ku yadda da Allah. Kana sai baka jin kowa shi Allah, ka amince da Allah, hankalinka na kwance da Allah, kana ganin kai Allah ya ne, tunda Allah na nan Allah ya ne. Radiya billahi rabba, ka yadda da Allah, yadda da Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawzi da ba mu labari, ya ce yadda da Allah babban ƙofa ne mai girma. Duk wanda ya yarda da Allah sai ya sha mamaki cikin rayuwarsa. In ka yarda da Allah kai abin kallo ne. In ka yarda da Allah ba makiyin da zai maka dariyan ka yarda da Allah. Kaka bayan Allah sai manzo Allah ya ce man radiya billahi rabba, sannan wa bil islam dina, ka amince da wanda addinin musulunci, ka takaitu da shi, sannan kuma wal islam dina wa bi Muhammadin nabiyya. Allahu akbar. Bi Muhammadin nabiyya. Ka yadda manzo Allah ba annabinka kenan, manzonka kenan. Ba ka yadda da wanda wani ka masa biyayya ba sai manzon Allah. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce in gaya muku, wajabat lahu aljanna, Allah ya wajabta maka gidan aljanna. To bayan Allah ga abin tambaya, in dai wanga radiya billahi rabba, thalathu jumal, radita billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya, na iya baka gidan aljanna. To bayan Allah zan tambaye ku, ashe duk abin da ke kasa da aljanna in ka yarda da Allah, Allah ya baka. Wani yanzu kai lafiya yake so ko baka ba? Akwai masu lafiya cikin ku, dewa cikin ku ba su da lafiya, suna neman lafiya. Dewa cikin ku talakawa ne, ba su da abin da za su ci, ba su da wanda za su rufa ma kansu asiri, wani ma bai da wanda zai biya ma yaron shi school fees. Dewa cikin ku kowane irin bukatunsa. Abin da ya saurayi ne bayan Allah, mu yadda da Allah, aljanna ya fi ƙarfin abin da kake nema. In yadda da Allah na bari ya sa ka gidan aljanna, ashe yadda da Allah na iya baka lafiya, yadda da Allah na iya baka arziki, yadda da Allah na iya bari Niger ta zama aljannan duniya. Yadda da Allah, abin da Allah ke so kenan.
Yau ina wani karatu daga nan hutuban Juma'a, da yake hutuban Juma'a ya takaitu ƙwarai, ba mu yi magana da yawa ya ku bayan Allah. Mamakayyan da Ubangiji Allah ya yi gaba ɗaya cikin manya-manyan rayuwar wa'ansu mutane, cikin wa'ansu annabawa, wa'ansu manzanni, wa'ansu ma ba annabawa ba manzanni ba, Ubangiji Allah ya yi wanga mamakayya ne ba don komi ba, don sun yarda da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Kana iya ka yarda da mutum, ka amince da mutum, hankalinka na kwance da mutum, a kare ma buƙata bai biya ba. To in ji Ubangiji Allah ce ni Allah subhanahu wa ta'ala abin da nake nema kurun wurinka ne shine ka yarda da ni. Hajar ya ku bayin Allah, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye ta daga Makka, sai ta ce ya Ibrahim ila man tatrukuna, Ibrahim ka kawo mu nan, wa ka ɗauki al'amarin mu ka sa hannunsa? Sai ya juya ya ce mata na ɗauke ki da Ismail na sa hannun Allah, na ɗauke ki da Ismail na sa hannun Allah. Sai ta ce raditu billahi rabba, tunda ka ɗauke ni ka sa hannun Allah, to na yadda je ka yanzu ba hannun mijina ba, ina hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Bai Allah tana zuwa tana komowa, tana zuwa tana kuma ruwa ya kare. Ta yadda da Allah, Allah zai yi mu'jiza. Ina nan ana nan ana nan, shega Jibril ya sauko lafiya, ta je neman ruwa kan ta zo Jibril ya buga kasa, ruwan Zamzam ya fito. Shega Zamzam, yanzu Zamzamin nan muna sha har ranar tashi alkiyama. Da Hajara ta yadda da Allah, Allahu akbar. Wallahi lamarin Allah, Allah na da ban mamaki. Da Hajara ta yadda da Allah, ta yi haƙuri, ta sallama al'amarinta ta ba Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya yi ma Hajara abin da bai taɓa yi wani duniya ba. Allah ya yi ma Hajara abin da bai taɓa wani duniya ba. Ta haifi Ismail, Ismail ya haifi ya'a, aka zo aka samu Adnan, Adnan ya zo aka samu su Quraish, ana tafiya su Mudar, ana tafiya aka samu Abu Abdul Muttalib, aka samu Abu Talib, Abu Talib ana Abdul Muttalib, ana cikin tafiya Abdul Muttalib ya haifi yara, yana ta haifan yara har ya zo ya haifi Abdullah, Abdullah ana nan ya haifi Amina, Amina ana Abdullah, Abdullah na nan ya auri Amina, ana kai kawo ana kai kawo, sai ga Amina ta ɗauki ciki, ran da za ta yi nakuda ta haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta haifi manzo Allah. Da ta ce raditu billahi rabban, da manzo Allah ka bata, manzo Allah jikan Hajar, ba irin manzo Allah har a tashin kiyama. In ka yadda da Allah kai mamakin Allah. Duniya yanzu ka ina muku bayanin ga da Hajara ta yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, dan da ta haifi ranar tashin alkiyama shi zai buga ƙofar aljanna, sai a ce man ce ce Muhammadu ne, sai mutane wayannan mala'iku da suke tsaron gidan aljanna sai su ce an muna umarni kan mu buɗe ma kowa sai kai annabi Muhammad. Da ta ce da Ibrahim ila man, zuwa ga waƙa bar mu, ya ce Allah. Ta ce raditu billahi rabba. Allah ya bata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayyub yayi rashin lafiya, yayi rashin lafiya shekaru kusan 18. Ana bayanin rashin lafiyarsa, in ka shiga kaga mufassirun suna maganganu da dama kan lamarin Ayyub, irin rashin lafiyar da yayi. Wai sun ce naman ma ya zo yana sissinkewa, wai suka ce ya kwanta komi ya kare, kowa da irin nashi bayan Allah. Amma Ayyub yana kwance wannan bigiren nan bayan Allah, an yi jinya, aka yi jinya, aka yi jinya, bai ba, ana ta fama yi bayan Allah. Rana dai kurum Ayyub ya daga kai ya duba Allah, Allahu akbar. Allah na ba mu labari, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu, fastajabna lahu. Wa ayyuba, Ubangiji Allah ce wa Ayyub, annabi Muhammad ina son ka gane, zan koro da labarin annabi Ayyub, bature ne, mutumin Rum ne. Idh nada rabbahu, bai da lafiya, yayi ciwo, kowa ya gudu ya bashi, sai ya da Allah, nada rabba, ya kira Allah, ya ce rabbi ya wa Ubangiji, massani ad-durr, cuta ya shafe ni, Wa anta arhamur rahimin, ba mai jin kai gaba ɗayan masu jin kai sai kai. Allah ce fastajabna lahu, musu Allah muka ansa kiran nan. Bayan da muka ansa kiran nan, Ayyub duba, Ubangiji Allah ce ya doki kafansa ya buga inda yake kwance, yana bugawa shan ruwa ya bulbulo. Ayyub na sha, shega lafiya duka, nama ya komo, lafiya ya komo, arziki ya komo. Kai an ce yara ma shan da suka tashi aka mai hajarin zinariya daga sama. Ar-ridha, ar-ridha billah. In kuka yadda da Allah, ku yi mamakin abin da Allah zai muku. In kuka yadda da Allah, kun sha mamakin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mamakayyan da ya faru cikin duniya, duk wani mamakayyan da kuka ga ya faru, duk wani abin da ake in ai bayanin sa kai kabbara ka ji daɗi, yadda da Allah ne. Muna ba ku labari, Annabi Musa da ya siya bakin teku, yadda da Allah ne. Allah ya gwada Annabi Musa ne. Da Annabi Musa ya yadda da Allah, sai Allah ya buɗe teku. Annabi Ibrahim zai fada cikin wuta. Kowa ya san ka fada cikin wuta magana ya kare, ko ba ka ba? In ka shiga wuta akwai magana kuma. To amma da zai shiga cikin wutan nan, ya san bai da kowa shi Allah. Akwai malaman da suka ce da zai fada cikin wannan wutan nan, sai da Jibril yake tambayarsa, ya Ibrahim, ya kai na Ibrahim, alaka haja, kana da wani biyan buƙata ne? Yace in wurin ka ne a'a, in wurin Allah ne, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Yana wannan maganan nan, ana jefa shi cikin wannan wutan nan, Ubangiji Allah ya ce, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ubangiji Allah ya ce kulna, she musu Allah muka ce ya naru, ya ce wuta, ga bawan mu zuwa, kuni bardan, ki kasance tsanyi, wa salaman, mai aminci, ala Ibrahim, akan bawan Annabi Ibrahim. Ya ku bayan Allah, ya ku mutanen Niger, al'amarin gabaki ɗaya da muke ta kawon gani misalan ba don komi ba ne. Ina son ku gane, wallahi in kun yadda da Allah, ku yi mamakin ƙasar Niger, ku yi mamakin abin da Allah zai ma Niger, ku yi mamakin yadda Ubangiji Allah zai gyara muku shugabanninku. Yanzu ina ji Malam Muhammad Umar, shugaba kenan, yana ce min, ina cewa a fassara min abin da malami na ke faɗi. Yace nan ga an ce akwai lu'lu'i, an ce gaba ɗaya ma wayanda suke da irin petro nan, kamar wai Niger sun fi kowa, ko ba ka ba? Niger na da uranium, suna da petro, suna da lu'lu'i, wayansu mutane kadan ke ci. Sai ga Ubangiji Allah ya kawo wanga shugaba mai albarka, shugaba wanda Ubangiji Allah ya zabe shi, Abdurrahman, sauran sunan ban san shi sosai ba, Chinese, Abdurrahman Chinese Tchiani, shi Allah ya kawo shi. Ubangiji Allah ya ɗauke shi ya samar da ku baki ɗaya. Sai ga shi nan malam, yanzu arzikin na nan. Yanzu General Abdurrahman zai yi, shi zai yi, maluma da su yi, a Allah zai yi, Allah zai yi, zai yi. Yanzu aka ba Ubangiji Allah ya gwada ku ne kadan, Allah na gwada ku ne. In kuka yadda da shi, ku yi mamaki ya ku bayan Allah. Shi sabin ne saura ne kurun ku yadda da Allah, ku amince da al'amarin Allah, ku koma zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ana sallah, ana nafilfili, kuna yi makanku gaskiya, ba cuta, ba sangama, ba sata. Na ji malam na cewa Niger ba cin anci ba ne, cin kai. Mu ma gane haka ne, ina jin mu ma gane cin kai ne, ba cin hanci ba ne. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mana ƙasar Niger. Ubangiji Allah ya mata albarka. Ubangiji Allah ya sada gaba da bayanta. Shugaba, mu aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, yana daga cikin aqidan mu yi ma shugaba addu'a. Bayan wannan kuma mu mai biyayya, matukan bai kafurce wa Ubangiji Allah ba. Amma labarin da muke ji, an ce an soma a shiga mashari'ar musulunci gabanin aiku. Za a hana kiran sallah, za a shiga a yi wasu al'amurra, sai Allah ya musu wa qallabu lakal umur. Ai Allah ya ce a ku ku tafi. Abdurrahman Tchiani, kai ka zo ka ci gaba da al'amari. Shi gashi nan ya zo, kowa na jin daɗi. Da an kira sunan ma ana kabbara, Allahu akbar. Ta abin da nake son ku sani ne, ba shi zai yi ba, Allah zai yi. In kuka sa yaddan ku cikin shi, Allah ya bar ku da shi. Amma kuka ɗauki yaddan ku, kowa Allah ka taimaka ma shugaba, Allah ka taimaka ma shugaba. Mun saya nan ga wa'azin, mu yi addu'a Allah ya taimaka ma shugaba. Muna hankuri, muka ga abin da muna hankuri. Cikin sallah muna addu'a, muna addu'a, matan mu na addu'a, yaran mu na addu'a, malumman mu suna magana muna ji. Mun wayi gari mu duba, ka wayi gari ma ka tambaye kanka, cikin Niger nake ko cikin Paris? Shan Niger ya fi Paris, shan Niger ya fi Paris da ikon Allah, shan Niger ya fi Paris. Mu samu duniya, mu samu lahira. Ai su duniya kuma suke da shi ko? To mu Allah zai ba mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi yasa Ubangiji Allah ya mata albarka, Ubangiji Allah ya sare mutuncinta. Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wanda zai kawo ga masalan, zai kawo ga kasan masala, Ubangiji Allah ya taushe shi. Na sani, na sani sosai. Yanzu shi ma ana fama yadda za a yi magani shi. Ai yayi magani wani yanzu su na fama yadda za su yi ma ba ta na shi. To ya Allah, duk wanda ke neman sa, Allah ka taushe shi. Ya Allah ka taushe su. Duk wanda suke makirci, Allah ka shiga cikin al'amarin ka buge su. Wa qad makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sai sabai Allah, abin da muke nema gare mu baki dai shine mu nasu, mu koma zuwa ga Allah. In mun nasu mun koma zuwa ga Allah, da iko Allah she mun ga mamakayyan Ubangiji Allah. Kan haka, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ayn. Wa qul جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.